أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma nawa ga watan Turawa ne? Eh? 7 ga watan 3 ko? Shekara ta 2000 da? Shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Wanda ya yi daidai da 22 ga watan 7, Rajab kenan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, muna miƙawa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan gari cikin birnin Kano. Yau Lahadi 22 ko? Ga watan 7, ranar Lahadi kenan yau.
Insha Allah.
Allah mun gode maka. Ga mu a cikin birnin Kano kuma a Rijiyar Lemo.
Rijiyar Zaki.
Rijiyar Zaki ne ko?
Insha Allah.
A gidan Sheikh Masan Malam Idrisu Rijiyar Zaki. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A yan uwa musulmi, musulmi sun shiga wani hali, wani irin yanayi marar daɗi, sai dai haƙuri. Allah kuma ya kyautata mana rayuwarmu, ya kyautata mana ƙarshenmu. Farko abin da nake so in gabatar, muna godiya ga masu unguwanni da sarakuna na wannan unguwa da aka ba mu dama mu zo mu faɗi littafin Allah, Allah ya musu sakamako da alkhairi.
Allah amsa.
Na biyu, muna addu'a da fatan alkhairi ga hukumar 'yan sanda na wannan jihar Kano gaba ɗaya, tun daga Commissioner of Police da mataimakansa baki ɗaya, da ma'aikatansa, da masu muƙami da marasa muƙami, muna musu addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa su gama aikinsu lafiya kuma Allah ya ɗaukaka su. Sannan muna miƙa godiya ta musamman da kuma da kyakkyawar addu'a da kyakkyawan fata zuwa ga Ra'isul Ulama'i Kano, wato shugaban malamai na Kano. Maza a'ani bi Ra'isul Ulama'i Kano? Alladhi a'ani bihi wali wilayati Kano, gwamnan jihar Kano, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, shine shugaban malamai kaf na jihar Kano gaba ɗaya.
Wa shine gwamnan Kano.
Wa na'ibihi, kuma ina miƙa godiya ta musamman ga mataimakin malamai na jihar Kano. Man a'ani bihi, wa nake nufi da shi? Ina nufin kwamishinan Addinai na wannan jihar gaba ɗaya, Alhaji Muhammad Adam Baba Impossible.
addinai.
Ba turancin na iya ba, amma dai na Allah sa na faɗi sunan daidai. To wannan shi nake nufi, shine mataimakin malamai na jihar Kano. Mataimakin shugaban malamai na jihar Kano, shugaban kuma shine Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islami. Shi nake nufi. Ga can wani yana mamaki, na ce gwamnan Kano shine shugaban malamai na jihar Kano. Na ce ministan, a kwamishinan addinai na jihar Kano shine na'ibinsa a ɓangaren malunta. Ga wani ya fara mamaki don mi na faɗi haka. Ya ayyuhal akhul karim, ya kai ɗan uwa mai daraja, atazunnu anna lihiyata wal imama Huwa ilmun? Kai kana zato da gemu da rawani shine ilmi? La, la tazunnu zalika, kar ku yi zaton haka. Mai ilimi shine mai adalci wanda ya kwatanta adalci. Mai ilimi shine mai wato shimfiɗa adalci, mai mulki ne ko wanda ba mai mulki ba, shine malami. Innama yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Ai,
إن الله عزيز غفور.
Ai Allah tuni ya faɗi malami, ganewa ne baka yi ba. Yace innama yakhsha Allah. Inna da ma idan suka haɗe ya zama ai kafatun wa makafufa. Ai inna idza tasalat bima la ta'malu amala inna. Wato inna ma takunu lil hasari. Kawai kurum kaɗai yakhsha Allah, wanda ke tsoron Allah, min ibadihi, daga bayin Allah, al ulama'u, yani humul ulama'u, shine masu, sune malamai. Mai adalci shine malami, mai tsoron Allah shine malami. Abin da yasa na gabatar da wannan, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Duk irin wato adalcin da suke so su tabbatar a nan jihar Kano, hanyar da suka bi na kwantar da tarzoma da zaman lafiya sun bi ta. Malamai sun yaudare su da farko, amma kun san yaudara ba ta nisa. Suka je suka yayyanke wa'azuzzuka na Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Suka yayyanke, suka yayyanke, abun kunya. Daga ji kawai abun kunya ta tabbata. Ba a san malami da sharri ba, ba a san malami da ƙage ba, ba a san malami da ƙulla sharri na rashin gaskiya ba. Idan ka ƙulla sharri kana malami, ko ka ƙulla rashin adalci, to ran da ka dawo mimbarinka za ka yi wa'azi, me za ka ce ma mutane? Me za ka yi? Wanda yake musulmi na kirki shi ke yin adalci ga masoyinsa, shi ke adalci ga maƙiyinsa. Wannan ka zama musulmin kirki, wa illa lasta musliman haƙiƙiyan. Idan baka zamo haka ba, wallahi ko kana sallah kana azumi, kai ba cikakken musulmi bane. Musulmin da baka wuce kulla sharri ba. Don haka waɗannan bayin Allah da gwamnan jihar Kano, Khadimul Islami, da kwamishinan addinai na wannan jiha, nake musu addu'a. Idan akwai waɗanda suka mara musu baya a cikin wannan tafiya da kuma shimfiɗa wannan adalci wanda ban san sunansu ba, su ma na sa su cikin addu'an Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah amsa.
Laqad takallamna fi bidayatil amri. Akan wannan al'amari mun yi bayani akan farkon al'amarin nan. Wa qulna liwali Kano, mun faɗa wa gwamnan Kano, anna ha'ula'il ulama, wayannan malumai, idan an yi rashin adalci, la yudafi'una anka yawmal qiyamati amama Allah. Idan suka kawo maka rashin adalci, ka bi su a rashin adalci, wallahi in an je kiyama ba su kare maka komi a gaban Allah, ya mai girma gwamna. To kai laqad fusta fi makarihim, haƙiƙa ka ci sa'a, ka ci rabo, ka rabauta, ka tsallake sharrinsu. Lokacin da ka dawo, ka ce babu shakka sai an yi muƙabala da Sheikh Abdul Jabbar da wayannan maluma da suka yanke masa magana suka kawo ƙara. Kuka ce ya roƙe ku ku masa adalci, kuka ce kun yadda za ku masa adalci, kuma kun yi duniya ta gani. Ko a yi muƙabala, ko kar a yi muƙabala, ya mai girma gwamna, ka tabbatar da wato adalci a jiharka, da ka jajirce sai an yi wannan muƙabala. Kowane irin munamuna suka yi suka ƙi zuwa, To kai ka cire igiya a wuyarka ko a gaban Allah ne, muna tabbatar maka wannan. Domin yanzu ina malamai? Sun gudu, sun gudu. Ina suke? Kuna jin ɗuriyarsu? Sun gudu. Wa aina ulama'u Kano? Wa aina ulama'a Kano? Wa aina hum? Farru wa laja'u wara'a nisa'ihim. Sun gudu, sun ɓuya a bayan matansu. Sun gudu, sun fake a bayan gadon matansu. Sun gudu, sun fake a bayan matansu. Duniya ta tabbatar. Ya wali wilayati Kano, ya mai girma gwamnan Kano, khadimul Islami, laqad addaita amanata. Haƙiƙa ka cika wannan amana da Allah ya ɗora maka. Baka ce ga wanda kake goyon baya ko baka goyon baya ba, ka ce a zo a tabbatar da gaskiya. Idan hadisan nan da Abdul Jabbar yake kawowa masu ɓata manzon Allah da zubar da mutuncin manzon Allah a cikin littattafan nan na Abdul Jabbar, idan babu su, shi kawai ya ga dama ya ƙirƙiro su, to ya cancanta a masa hukuncin da za a masa. Amma idan suna nan, kuma suna nan, muna tabbatar muku a ciki babu yanda za a yi a shafe su. Ruwayoyi ne daɗaɗɗu wanda Yahudawa suka soki Annabi. Idan ba ku manta ba, shugaban Faransa, Macron, su ya ɗauka a lafika, na kalli bidiyonsa lokacin da suka yi katun na manzon Allah aka yi rigima a Faransa. Da ya zo zai mai da martani, hadisan ya karanto, ya zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai a cikin Buhari suke. Yanzu ba abin kunya ba ne kafiri ya yi amfani da Buhari, tunda ya tabbata an soki Annabi a ciki, ya mai da martani, ya ce ga littafin kuma na addininku wanda kuka ce kun fi yadda da shi bayan Ƙur'ani, ga abin da kafiri wanda baya sallah, bai da alaƙa da sallah. Wannan ba abin kunya ba ne ga musulmin duniya gaba ɗaya? Wa amilta bil ayati, gwamna, kayi amfani da ayoyi allati qara'naha alayka, wanda muka karanta maka da su, kama qala ta'ala fi suratin Nisa'i, ya ayyuhallazina amanu kunu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله.
Na'am.
ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Yace mana
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Yace gaban.
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا.
Na'am.
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala, yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi, duk wanda ya da imani, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya yi imani da Alƙur'ani, da shi Allah yake. Yace kunu qawwamina, ku kasance tsayayyu da ƙafanku taram. Menene?
بالقسط شهداء
Bil qisti, da yin adalci, shuhada a wajen ba da shaida.
Lillahi.
Gwamna, mun shaida ka yi aiki da wannan aya. Kwamishinanka na addinai ya yi bayani, an tabbata sun yi amfani da wannan ayoyi na Alƙur'ani. Saboda ba jahilai ba ne su, ba jahilai ba ne, waɗanda dai suka bayyana jahilai yanzu sun bayyana jahilai. Kunu qawwamina bil qisti, ku tsaya tsayuwa, ku taka ƙafanku bil qisti wajen tsaye da adalci. Shuhada a wajen ba da shaida. Allah sai ya fara cewa walau ala anfusikum, ko da a kawunanku ne ku yi adalci. Idan ba ku da gaskiya ku ce ba ku da gaskiya, idan wancan yana da gaskiya ku ce yana da gaskiya. Awil walidaini, malam ku ji Alƙur'ani, ko mahaifiyarka da mahaifinka za ka ba da shaida a kansu, idan ba su da gaskiya ka ce ba su da gaskiya. Idan suna da gaskiya ka ce suna da gaskiya, in ji Allah.
Wal aqrabina, yayunka ko ƙannenka, uwa ɗaya, uba ɗaya, ko kuma ƙannen babanka, ko dangin uwa da na uba gaba ɗaya kaf. Idan za ka yi magana a kansu, to ka yi adalci duk da kusancin ku. In ba su da gaskiya, ka fito ka faɗa wa duniya ba su da gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce in yakun ganiyan, wanda za ku kafa shaida a kansa, idan ya kasance mawadaci ne, mai dukiya ne, kar ka yi amfani kana son kuɗinsa ka yi shaidan zur. Au faƙiran, ko faƙiri ne, kar ka tausaya masa, wai kana tausayi bari ka bashi gaskiya. Da mai kuɗin da matalaucin, a matsayinka na mai amanu da Allah ya kira ka, fallahu aula bihima, Allah shine gaba da su. Wa in talugo Fala tattabi'ul hawa.
Wala tattabi'ul hawa.
Don haka ya ku mu'mine, kar ku bi son zuciya, ga gaskiya ku bi son zuciya. An ta'adilu, ku yin adalci.
Lalle.
Wa in talu, idan kuka karkace kuka ƙi yin adalci, aw tu'ridu, ko da gaskiya ƙoro-ƙoro kuka bujire mata da gangan, ya ce Inna Allaha kana bima ta'maluna Kabira.
Inna Allaha kana bima ta'maluna. Khabira.
To Allah masani ne da abin da kuka kasance kuke aikatawa, sai an tada kiyama a tsaye da ku, ku zo ku yi bayani. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, mu ne shaida kayi aiki da waɗannan ayoyi, kuma bayanan kwamishinanka na addinai sun nuna kun yi amfani da wannan ayoyi kun kuɓuta a wajen Allah. Su ko da suka tsokalo yau suna bayan matansu, raunan sun bai matansu, ɗan kwalin su kuma sun karɓa sun ɗaura, sun yi lif, sun yi lif, sun yi lif. Malam, mun san Allah zai nuna mana wannan lokacin ne? Muƙabala ake gudu? A game mana, a game mana, wannan littattafan da kuka gani, idan ya dinga tono abin da ke ciki na ɓacin annabi wanda Yahudawa suka sa, wallahi tallahi musulmi sai sun ji kunya. Ba abun baƙin ciki ini inna rigidi, shi a babbaƙun bai yi ba, a farfarin bai yi ba, bai yi saukan zuƙu ba, bai yi hajjatu ba tukunna, bai yi saukan zuƙu ba, bai yi tauri babinan sara ba, balle ya lalubi tilawa, balle ya samu karatun ya haddace ƙur'anin ya samu, balle ya kai ga rubutu, ko kuma ko bai rubuta ba ga tilawa ta zauna, balle ya nemi fassara daga cikin abun da na lissafin nan ko ɗaya bai sani ba. Amma shi ne mai cewa billahi lazi mu in an ba mu za mu sare shi. Akan me za ka sare shi? Ko me matsayinka da Allah baka cikin wannan ko iya? Tashin hankali kawai ka iya? Tashin hankali kurun ka iya ba karatu? Ai shi karatu bai tafiya da tashin hankali. Karatu ilimi ne, a zauna ka kawo naka in kawo naka. Wani na cewa to a ƙungiyar waye zai zo, ko a ƙungiyar Iblis ne ya zo mana. Wala tujadilu ahlal kitabi.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Ya isa nan, Annabi Muhammadu yana kafsa muƙabala da Kiristoci, yana buga muƙabala da Yahudawa. Ai iyakan munin ƙungiyoyi kenan ko? To Annabi Muhammadu yana, har Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi. Annabi Muhammadu, kada ka yi jayayya muƙabala da Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, illa billati hiya ahsan, sai ta littafin nan da muka saukar maka. Domin abun tsoro ya ce sai ta littafin nan da muka saukar maka. Ka auta ayan ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ai irin su biyu ne.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Na'am.
ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا.
Yace
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ina tafiya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce kunu qawwamina. Me menene shi?
Lillahi shuhada.
Lillahi shuhada. Idan za ku tsaya ku ba da shaida, to ku tsaya domin Allah, ku ba da shaidan nan bil qisti, da adalci, kar a zalunci wannan, kar a zalunci wannan.
Ƙwarai.
Ni gaban dogo, wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada gaba da ƙiyayya, ba na son ka, ba ka so na, muna rigima, ƙungiyarmu ba ɗaya ba, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Musulmi sun lalace. Allah kuwa na cewa wa atasimu. Wannan aya kwamishinan addinai na jihar Kano na ji ya jata, ya ce ga kuma Allah ya ce wa'tasimu bi
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Yace Dogo.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Wannan ayar da kunne na a hira da BBC da kwamishinan addinai na jihar Kano ya yi da BBC, na biya waja wannan aya. Ina ce masa malam na malam ko malam ɗan malam. E ƙwarai kuwa, ku je ku binciki tarihinsa ku ji. E, malam ɗan malam na malam. Abin da nake nufi malam na malam shine na gwamna, kuma shi ɗan malam ne. Malam. E ƙwarai da gaske, mai adalci shine malami, ko Allah bai faɗa ba ne? Yace wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ku haɗu a igiyar Allah gaba ɗaya. Wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wa dhkuru, ku tuna mana, ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, ku tuna mana wato menene idh kuntum a'da, a lokacin da kuke cikin gaba da juna, wannan na kafurta wannan, wannan na kafurta wannan, wannan na kafurta wannan. Malam, ayan nan kamar bata san yanzu ma a haka ake ba.
Lalle.
Mana fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya taro zukatanku zuwan manzon Allah, saukar alqur'ani a cikin musulunci gaba ɗaya.
Asbahatum bi ni'mati.
Wa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka wayi gari ɗan uwan juna, ɗan uwa musulmi. Ashe kenan Allah ya ce ku tsaya ku ba da shaida domin Allah, wala jarimannakum shana'anu qaumin, kada kiyayya da gaba da wasu mutane, an saddukum an innan sababa iriya, don sun kare ku, sun kange ku, anil masjidil harami, daga shiga masallaci mai alfarma, annabi ku ba da aikin haji ko umra, kafirai sun daɗe ku.
An ta'tadu.
Kuma daga Madina suka tafi, suka zo bakin Makka, kafirai suka ce ba dai cikin garin Makka ba, annabi da jama'arsa. Malam, akwai abun ciwo ko babu?
Akwai.
Akwai abun haushi ko babu? To haka suka koma, ba su yi aikin hajin ba ko umran ɗin da suka zo. Malam, daga Madina kafirai suka mai da, akwai gaba ko babu?
Akwai.
To Allah ya ce ma annabi da jama'ansa kar ku kuskura wannan gaban da jin haushi da ke tsakaninku da kafirai, an saddukun, don kun hana ku, sun hana ku ku shiga ɗakin Makkan nan, an ta'atadu, ku ƙetare iyaka a kansu, ku yi musu rashin adalci. Wa ta'awanu ko Alal birri wat taqwa.
Alal birri.
Duk abin da za ku yi taimako akan da'a ga Allah, akan biyayya ga Allah, akan gyaran addinin musulunci. Wala ta'awanu alal ismi, kar ku yadda ku yi taimako, ku taimaki junanku akan aikin sako, akan aiki na saba wa Allah, na cin zali, wal udwani, da ƙetare iyaka, ai ta'addanci akan wani. Allah sai wattaqullah, in kun yadda ku mu'minin, ku ji tsoron Allah.
Haka.
Inna Allaha Shadidul iqabi, Allah mai matsananciyar azaba ne.
Shadidul iqab. Ƙwarai.
Idan mutum ya shuka rashin adalci, idan ya je in Allah ya cafke shi, Sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ba mai sakansa. Don ya ce wala yusiqu.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Duk ɗan da aka haifa a duniya bai taɓa ganin mai iya ɗaurin Allah, mai ɗauri ba kamar ɗaurin Allah. Kuna ganin Allah ya kama mutum a rashin adalci, in ya ɗaure wa zai kunce shi? Ya mai girma gwamna, muna muku addu'a da fatan alkhairi, kun yi aiki da waɗannan ayoyi. Kun yi aiki da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna Allah ya'murukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Ya ce.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Haka yake.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Haka yake.
إن الله كان بما تعملون بصيرا.
Allah ya ce, Inna Allah, lalle Allah, ya'murukum ayyuhal ikhwatal islami. Allah yana umurtan ku ya ku ɗan uwan musulunci, an tu'addul amanati, amanoni da aka ɗaura muku, to ku mairo ba su ita. Malam, akwai amanan da yafi a ce jihar Kano nan gaba ɗaya kai aka ɗora amananta, akwai amanan da yafi wannan nauyi? Babu. Ku yadda babu inda a jihar Kano ne.
A jihar Kano babu.
To ko muna shaida sun yi amfani da wannan ayoyi. Abinda Allah ya nema a wajensu sun yi. Wasu ƙungiyoyi suka fito, ai ba za a yi muƙabala ba. Gwamna ya ce tunda sun kawo ƙara sai an tabbatar da gaskiya. Wannan ko shine asalin adalci. Domin shi gwamna ne, me za ka masa na kowa ne? Kai, shi ke yi wa ‘yan APC adalci kuma yana yi wa ‘yan PDP adalci, yana yi wa ‘yan APGA adalci, yanzu matsayinsa kenan. Waye ba nasa ba? To idan ana samun irin wannan, in dai za a tabbatar da adalci a bayan ƙasa haka, kai ko shugaban ƙasan ya tsaya, ba za mu zaɓe shi ba ne?
Zaɓa ka inda ya adalci.
Ba za mu zaɓe shi ba. Ni dai zai irin wannan, wala ƙuri'a ta mata ta ce. Don kullum muna neman masu adalci a ƙasa ne, su taimaka abinda Allah ya ba su kiwo su tabbata sun yi adalci. Irin su gwamna in sun tashi ba sa ce a wannan yana so na, wannan baya so na, wannan kaza kaza. A'a, yanzu ai ya wuce wannan, sun wuce wannan yanzu. Duk jihar Kano tana ƙarƙashin su, zaman lafiyar tana ƙarƙashin su, komi yana ƙarƙashin su. Dole su ɗauki matakin da za a tabbatar da gaskiya. Muna musu addu'a da kuma fatan alkhairi. A farkon al'amari mun faɗakar, kuma sun aiwatar da wannan ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Muna musu addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun gaya muku, malaman nan sun gudu, sun gudu. La ilaha illallah. Kun hau, ko mana Najeriya ne, ai ko malaman Najeriya ne suka haɗu, billahi alladhi la ilaha illa huwa, abun da yake na hadisin nan ba zai kankaru ba a yanzu, saboda akwai shi a ciki. Inda abun da ya kamata su yi na adalci su malaman, to da sai su ce eh, akwai wannan hadisai amma ba su yadda da su ba, sahihai ba ne. Ai ba abun kunya ba ne. Da Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu, ai sun san shi, littattafai ya buga da yawa wanda ya ware hadisan banza da suka munana da kuma hadisai sahihai, ai sun sani. Su fito su faɗi irin nasa mana, su ce wannan hadisan ba shakka akwai su, amma ba mu yadda da su ba mu ma. Yahudawa ne su, da Allah in su faɗi aka ba su faɗa mutanen su gaskiya ba.
Ba sa son haka.
Kuna ɗauke da al'umma da ba ta yi karatu ba, ba za ku faɗa musu gaskiyan al'amari ba. Wannan abu ba ɓoye ba, gashi nan a rubuce ne, mai karatu ya san su, ‘yan uwa musulmi, mai karatu ya san su. Wa aina ulama'u Kano? Wai ina malaman Kano? Farru wa laja'u Wara'a nisa'ihim, sun gudu, sun ɓuya a bayan matansu. Law yajiduna malja'an.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Wallahi law yajiduna malja'an, da za su samu wata mafaka, aw magharatin, ko wani kogo su shiga su laɗe. Allah ce lawallaw ilaihi, wallahi da sun tafi can sun ɓuya. Wa hum yajma'un, Allah ce za ga ma suna gaggawa su je su ɓuya. Aina hum? Suna ina? Fama lahum an tadhkirati.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Yace.
كأنهم حمر مستنفرة.
Yace dogo.
فرت من قسورة.
Allah ya yi gaskiya. Fama lahum, me ya same su, an tadhkirati anil qur'ani, dangane da alqur'ani, dangane da wa'azin da ake musu, mu'ridina, suke bujurewa sinan sinan. Ka annahum, ka ce, kaji ta kafu tashbihi.
Na'am.
Ka annahum, wajen gudun, ka ce humurun, jakuna ne, mustanfira, da suka firgita, ko mustanfara bisigatil abin ismul maf'ul, wanda aka firgita su, da aka firgita su, farrat, sai suka gudu. Jakunan daji an firgita su sun gudu, ba ji ba gani, gudu. Me yasa? Allah ce min qaswaratin, don gunjin zaki, don gunjin zaki. Farrat, sun gudu, min qaswara, don gunjin zaki, sun gudu sun buya. Inna ku dawo ku ce hadisan nan kuma kasa biyu, ku ce eh, akwai sahihai masu kyau, akwai wanda ba masu kyau ba, a matsayin ku na masu bin hadisi. Wannan shine adalci. Hadisin ma sai kayi haka ne ya zama ka masa adalci.
Eh, shi takensa.
Shi hadisin ma takensa akwai sahihi, akwai wanda ba sahihi ba, akwai mawdu, akwai shazi, akwai mu'an'an, akwai aziz, akwai mataruk, akwai mawquf, akwai mursal. Wa ma udifa lin nabi huwa al marfu'u, wa ma li tabi'in huwa al mawquf. Ku je ku duba littattafin. Shi ma sai kayi haka ne ka masa adalci.
Take.
Sai kayi haka ne kayi wa hadisi, ba ma ɗan adam musulmi da kake musu wa'azi ba, hadisin ma sai kayi haka ne ka masa adalci. Ka yadda akwai munana, ka yadda akwai masu kyau a matsayin ka na mai bin hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru lan nu'mina.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Yace dogo.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا.
Wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billadhi
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Ya ishe ni nan. Wa qala alladhina kafaru, wa'anda suka kafurta suka ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suka ce Qur'ani ka zo da shi? Yace eh. Suka ce lan nu'mina bi hadha alqur'ani. Kafirai ba, bari mu gaya maka, mu har abada ba za mu yi imani da wannan alqur'ani ba. Yo kai ke wahala akan Qur'ani? Suka ce wa Annabi wala billazi baina yadayhi, kafin ka zo Attaura da Injila ba mu yadda da ita ba.
Take.
Kaji umurun gaba ɗaya.
Lalle fa.
Allah ya ce mi gaban?
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Walau tara, walau tara, da za ka ga iziz zalimuna, irin waɗannan azzalumai malam, mawqufuna inda rabbihim, an tsaye da su a gaban ubangijinsu, ai inda bi ma'ana amama rabbihim, a gaban ubangijinsu.
Lalle.
Ga su ga almajiransu da suke yi wa wa'azi. Allah ya ce yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawla.
Ƙwarai.
Shashi za su zagi shashi, shashi za su rama.
Subhanallah.
Malam, sai an yi wannan. Tabbas. Me ya ce gaban?
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Ya ulama a Najeriya, ukhruju min buyutikum wa taqulu liatba'ikum al-haqqa. Ku fito daga gidajenku ku faɗa wa mabiyanku gaskiyar al'amari. Kar ku kawo fauda a cikin addinin musulunci, kar ku kawo tashin hankali a cikin addinin musulunci. Ku fito ku faɗa wa mabiyanku gaskiyar al'amari. Allah ya ce da an tsaye da su, ga su ga mabiyansu, shashi na faɗa, shashi na mayarwa. Yaqulu alladhina
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaqulu alladhina stud'ifu, mabiyan raunanan almajirai suna faɗa wa lillazina takbaru ga manyan malumansu, su ce ana gafarta malam, ga mu a kiyama, ga mu ga Allah, laula antum lakunna mu'minin, ba don ku ba da mun yi imani a duniya. Ku ga min yadda malaman nan za ku fita. Ni malaman suka ce?
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Qala alladhina takbaru, manyan malaman sai su ce wa lillazina tud'ihu, ga mabiyan nasu, raunanan nasu, almajirin nasu. Kun tabbata anahnu sadarnakum anil huda, mu muka kange ku daga shari'a. Ba da idh ja'akum, bayan shari'an ya zo muku, Annabi Muhammad ya zo, Alqur'ani ya zo, addinin musulunci ya zo, mu muka hana ku. Bal suka ce ƙarya kuka mana a gaban Allah, kuntum mujrimina, kuma dama ɗan iska ne, tafiya ce ta tadda mu ce. Wallahi sai an yaka a gaban Allah. Allah ne ya faɗi wannan aya. Gaban.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Wa qala alladhina tubihu, almajirai su ma za su mai da matani, suka ce lillazina takbaru, ga manyan maluman nasu, su ma suka kawo musu bal, su ma bal suka ce musu, su ma suka rama suka ce bal in ba ƙarya kuke yi. Makarul laili ko wan nahari. Kaji da suka ce makircin dare da makircin yini, dare bai da makirci, yini bai da makirci, ya ya faru haka? Ai makarun fil laili wa makarun fil nahari. Kun manta makircin da kuke kullawa a cikin dare da makircin da kuke kullawa a cikin rana.
Na'am.
Idh ta'muruna, a lokacin da kuke umurta mu, mu almajiranku, an nakfura billahi, mu kafircewa Allah. Ba ku kuka ce Alqur'ani kawai in za ku yadda ba, wanda ya bi Qur'ani kawai kafiri ne.
Sun suka faɗa.
Malam, wallahi tallahi sai an yi haka a gaban Allah. Wa naj'ala lahu andada, kuka samu muka kai wa Allah kishiyoyi daban-daban. Allahu yahkumu wa ghayruhu yahkumu wa kullu man habba wa dabba. Allah na hukunci, kuka ce mana wani ma na hukunci, da jaki da doki kowa zai yanka hukuncin da yake so. Yanzu in ba don jaki da doki ne suka yanka hukunci ba, yaushe za ku tuhumi Annabi da neman mata?
Babu dalili.
A cikin hadisin Buhari.
Babu dalili.
Yaushe?
Har Bayahudiya na cewa tana neman tsari da
Ai Annabi Yahudiya har tana cewa a'udhu billahi minka.
A'udhu billahi minka.
A Annabi wa duk da haka ya ɗauki hannu ya kai mata, ta ce a'udhu billahi minka. Gashi na a Buhari. Mu ga yanda za a kankare kafin a haɗu muƙabalan nan, babu yanda za a kankare wannan hadisin, yana nan a Buhari. Yana ciki. Ai sun leƙa sun gani, ai da ba su duba ba. Kowa da ya je nazari ya ga abin da ke ciki sai ya zo, ni ba zan yi jayayya, ba zan zauna da mahaukaci ba. A gane mahaukaci, bi ayyikumul
بأيكم المفتون.
Tsakanin ku da shi za a gane waye mahaukaci.
Amma gane. Amma gane ai.
Ai faɗan kalmar mahaukaci ba hujja ba ce. Qul hatu.
قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي.
Qur'ani baka da gefe. Bal aksaruhum mana.
بل أكثرهم لا يعلمون الحق وهم معرضون.
Qur'ani bai da gefe ba. Gizago baka da sabo. Ko kai masa saki ka tsare hannunka. Wallahi in aji yana girbe ka. Qur'ani. Wace aya ka bani ne dogo?
Qul hatu burhanakum.
Qul hatu burhanakum. Ku kawo hujjojinku. Kawowa hujja a cikin addinin musulunci, Annabi Muhammadu ya ce, "Haza zikiru man ma'i."
Zikiru man qabli.
Wannan shine addini, shine karatun man ma'i, wanda duk yake tare da ni.
Ƙwarai.
Wa zikiru man qabli, ko annabawan farko ma irin addinin su kenan.
Ƙwarai.
Kai ka kawo hujja, ni in kawo hujja. Allah ya ce, bal, ai ba ma wannan, aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa.
Ƙwarai.
Mafi yawan su wallahi ba su san gaskiya ba. Fahum mu'riduna, ko sun ga gaskiyan bujire mata suke yi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, to kaji yadda za a yi, mi gaban ayar mu ta ce, a makarun laili wan nahari, iz ta'muru
أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Ya faru?
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Ya isa nan. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya menene?
Wa asarrun nadama.
Wa asarrun nadamata. To bayan an gama zage-zage a gaban Allah da wanda suka ɓatar da wanda aka ɓadda su, Allah ya ce wa asarrun nadamata, kowa sai ya ɓoye nadama kuma ya tabbata ga wutan jahannama, wa zannu annahum
وظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Ga wutan jahannama tana bala'i, wa zannu kuma sun tabbatar, wa tayaqqanu. Ba na zato ba ne don anna ta biyo ta a Qur'ani.
Annahum.
Sun tabbatar, sun kuma yanke hukuncin dole haka yake. Annahum muwaqi'uha, babu shakka za su auka wa wutan nan.
Ƙwarai. Walam yajidu anha masarifa.
Duk dabaran duniya da suka shirya a lahira, Allah ce walan yajidu anha masarifa, ba za su samu mabuɗa daga wutan nan ba, wallahi sai sun shiga.
Subhanallah.
Inna zalika alhaqqun takhasumu.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Na'am.
قل إنما أنا منذر.
Yace.
وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Inna zalika, duk abin da ayoyin Qur'ani suka faɗa tsakanin wanda ya ɓatar da wanda aka ɓatar, sai an yi zage-zage, an kafurta juna a gaban Allah. La haqqun, Allah ce kar ku shakka, gaskiya ne sai an yi wannan.
Takhasumu ahli.
Takhasumu ahlun nari, wato hukuman ɗan wuta, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, Allah ce inna hadha la, wannan gaskiya ne. Mai shakkar za a yi haka, wallahi ya daina, Allah ce sai an yi haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wa qalu, suka ce, rabbana inna ata'na.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا سبيلا.
Wa qalu, suka ce wa Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, inna, mu innan da ka ga mu almajirin, ata'ana, mun bi sadatana, shugabannin mu, manyan maluman mu. Malam ku ji fa, wa kubara'ana, da manya-manyan shugabanninmu da muka bi su Allah, fa adalluna sabila, sai suka ɓadda mu daga hanyarka.
Subhanallah.
In ji almajirai. Me suka ce su?
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا.
Suka ce, rabbana, muna roƙonka ya Ubangijinmu, atihim, wa'annan da suka ɓadda mu, ka ba su azaba di'ifaini, azaba ninki biyu. Mu muka mana azaba ninki ɗaya, su ka musu ninki biyu, don su suka ɓadda mu. Allah ya ce, ku ɗin me ya kai ku duniya? Qala li kulli.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Allah ya ce, maganan banza, kai ɗin katon banza, me ya kawo ka kaji karatu? Da ku da su duk Allah ce sai na ninka muku. Sai na ninka muku. Suka ce bayan ka musu azaba ninki biyu, mu ka mana ɗaya, wal anhum la'nan kabira. Ka tsine musu katuwar tsinuwa, ko wal anhum la'nan kasira. Ka tsine musu tsinuwa mai yawa.
Lalle.
Malam, kaji abin da zai faru ranar kiyama in kiyama ta tsaya.
Na'am.
Akwai ayan da ma Allah ya ce, wa qala allazina fi
وقال الذين في النار لخزنة.
Ba ita ba, ku nemo min ɗayar. Wajen wa ya qaumi maliya, wa ya qaumi maliyan nan.
Du'afa lillazina istakbaru.
Eh?
Wa qala alladhina fi an-nar ita ce to wajen ya qawmi maliya
Ita ce wa qawmi maliya.
To khazanatu jahannama da
Eh, ba da kan akwai inda suke cewa wato hal antum mughnuna anna nasiban minan nari.
Haka. Sanar cikin zuwa.
Na'am. Wa idh yatahajjuna madar sosai kaga sosai.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء.
Tsaya nan. Ko ma maddan nan ka ja min ita ta yawa.
وإذ يتحاجون في النار.
Ehe. Al-maddul muttasil al-mutaqqal al-kalimi.
Na'am.
Duk mai karatu ka jata.
Na'am.
Wa idh yatahajjuna fin nari. A lokacin da su ɗan wutan da mabiyan da wanda aka bi aka danna su a wuta ni suka ce.
فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Fa yaqulu du'afa'u, mabiyan sai su ce lillazina takbaru, ga manyan maluman nasu. Menene?
Inna kunna lakum
Inna kunna lakum taba'an. Allah shi gafarta malam, a duniya kunna lakum taba'an, kun tabbata ku muke bi.
Tsalle.
Kuma na magana mu ce Allahu akbar. Shi wawan bai san inda aka fuskanta ba ma fa.
Subhanallah.
Bai da karatu. Ko uwarsa aka zaga a cikin karatu zai ce Allahu akbar. Akwai da gaske mana. In ba jahili ba, wa za a ja wa hadisin da ya zagi annabi kuma ya ce Allahu akbar?
Gaskiya sai jahili.
Saboda Allah.
Ƙwarai.
Suka ce to yanzu ga mu duk a cikin wuta, fa hal antum mughnuna, za ku iya kare mana anna, za ku iya kare mana nasiban minan nari, wani ɗan yankin azaba na wuta ku ɗan rage mana? Mi maluman suka ce?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها.
Yace.
إن الله قد حكم بين العباد.
Menene?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها.
Qala alladhina takbaru, manyan maluman su ce musu, wannan roƙo da kuka mana, dukkan su suna cikin wuta. Yace suka ce ba ka gani inna kullum fiha, da mu da duk da ku in dukkan ku muna cikin ta.
Subhanallah.
Kuma idan kun lura ba wanda ya je da daɗin rai.
Ba wanda ya ji.
Maza sai da duka aka kai su.
Subhanallah.
Balle a ce a da daɗin rai ne bari in fita. Kai su aka yi. Suka ce banda haka ku ga inna kullum fiha, duka muna ciki ba ne. Suka ce gari dai mu gaya muku.
إن الله قد حكم بين العباد.
Inna Allah, haqiqa Allah, qad hakama bainal ibadi, in ba ku sani ba ku sani. Suka ce wa almajiran, Allah ya riga ya yanke hukunci a tsakanin bayi, mai takardar dama an bashi, mai takardar hagu an bashi, takurun kut.
Subhanallah.
In ji ku Hausawa mafarki. Kan katako dai.
Baban gizo ba ne ƙarya.
Malam, ashe suka tab in Allah ya riga ya yanke hukunci to magana ta ƙare. Idan ya maka kai haƙuri, in bai maka ba a nan za ka zauna a yi haƙuri. Isbiru islauha.
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
Yace mana.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wallahi islauha, ku shige ta, kuma in kun shiga wutar lahira fasbiru, ko ku yi haƙuri, aw la tasbiru, akwai abin da ba sai kar ma Allah ya sa kai haƙuri. To haka Allah ya mutu, ko ma dai kar Allah ya sa ku yi haƙuri. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna, wutan nan da aka sa ku ana sakan ka muku ne abin da kuka girba a duniya.
Ma kuntum Subhanallah.
Ɗan uwa musulmi, mu yi hattara, Allah bai bar mu a duniya haka ba.
Gaskiya.
Wallahi sai da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, bai shawarce shi ba, bai sanar da shi ba, sannan ya saukar masa da Alƙur'ani. A saukar da Alƙur'ani bai sanar da shi ba, bai gaya masa ba. Malam, ma kunta tarju an yulqa ilayka.
وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Yace.
فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai annabi sanda na aiko ka, Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, baka zauna ka shiga halwa kana ta roƙon Allah, Allah ka naɗa ni annabi, Allah ka sauka min da Qur'an, baka taɓa wannan roƙo ba.
Ko sau ɗaya.
Ba zato ba tsammani, illa rahmatan
Rabbitin min rabbika.
Illa rahmatan min rabbika. Rahmar ubangijinka ne, kana zaune kawai na ce na zaɓe ka, na baka wannan Qur'ani.
Tabbas.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan littafi da Allah ya bashi shi, kafin ya ci gaba sai da ya ce masa alif lam mim zalika.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Yace Sai da ya ce masa alif lam mim, annabi Muhammadu, zalikal kitabu, wacce littafi da na baka alqur'ani, la raiba fihi, babu shakka. Akwai mahalukin da zai zo ya ce akwai irin wannan littafin da babu shakka a ciki? To in ko babu, ku fito ku faɗa mutane gaskiya mana.
Wallahi.
Ina laifin ma ku ce eh, akwai mai kyau, akwai marar kyau. Mu sai mu ɗan kau da idon mu, mu ƙyale ku a haka. Da ƙwarai kuwa, shi ne ai. To hakan ma bai samu ba. Duk abun nan ku ce daidai ne. Yace hudan lil muttaqina, kuma gaskiya ne. Kai ya ce Qur'anin da muka naɗa ka da ganin damar mu, laqad ja'aka al-haqqu min rabbika.
لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika, tabbas gaskiya ta zo maka daga ubangijinka, annabi Muhammadu. Idan duk duniya kai sama da ƙasa in sun ki Qur'ani, Allah ce kai annabi fala takunanna min al-mumtarina, kar ka kasance daga cikin masu shakkar al-Qur'ani. Annabi Muhammad ko da shi kadai ne. To ƴan uwa musulmi, irin wannan littafi yanzu akwai littafin da za a kwatanta da shi?
Babu.
Shi da aka ce muku Bukhari da Muslimu da Turmuzi da Ibn Majah da Nasa'i da Abu Dawuda da sauran sittu sihahi da suka ce nan asahhul kutubi ba'da al-Qur'ani. Ga mu a cikin birnin Kano yau Lahadi 20 da nawa? 27 ga watan uku.
Bakwai.
A bakwai ne kawai ga watan uku ko? Ga mu a cikin birnin Kano yau Lahadi 20, bakwai ga watan uku. A kawo mana hadisi ko da'ifi, sahihi ko da'ifi ko azizi ko mu'an'an ko maqtu'i ko shazi ko makaruki ko marfu'i ko kuma a kawo mawdu'i, ma'ana hadisai mawdu'ai, hadisan ƙarya. Ko da na hadisan ƙarya ne, a kawo inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa cewa waɗannan littattafai asahhul kutubi ba'da al-Qur'an. Idan an kawo wannan hadisin, to mu hadisin ba aya ba, za mu koma littattafai.
Hadisin ma kawai.
To hadisin ma wanda annabi ya ce wa'annan yo dalili bayan shekara 250 aka haife su bayan mutuwar annabi. Dole annabi ya san su?
Bai san su ba.
Mun riga mun gabatar da karatun irin wannan ya wuce.
An yi ƙwarai samu da
Je ku nemi karatun Samarun Zaria.
Gaskiya ƙwarai.
Shekara 13 da suka wuce. Annabi bai san su ba, bai san su ba. To wannan kalman Shekul Islami ne shi ne kitabu Maliki sahihun indahu, da suka zo saɓani don ku gane akan abin da aka ɗora mutane, sai ku ce Maliki littafinsa sahihi ne a wurinsa shi kaɗai.
Shi kadai ya inganta abin.
Shi kaɗai ya inganta abin shi, in ji Shekul Islam. Domin da suka tashi ƙirga sahihan hadisai, sai suka mata wariyar launin fata, ba su ƙirga ta ba, bayan kuma ita ce kakarsu.
Muwaɗɗa.
Don Muwaɗɗa Maliki da kuke ji, almajiran almajiransa suka karantar da Sahihul Buhari. Shi Buhari ko Maliki ma bai sani ba. Kafin ya zo daga Afghanistan, ku je ku tuba ta ɗan Afghanistan ne, kafin ya zo daga Afghanistan, Maliki ma ya mutu baya duniya.
La hawla wala quwwata.
Take.
Maliki kuma tsakaninsa da mutuwan annabi shekara 80 da wani abu. Dan ba musulmi ya ce to Sahihi ne a wurinsa wa inda man yuqalliduhu, da kuma mai bin mazhaban Maliki, su ne Muwaɗɗa take sahihiya a wajen su, inji Shaykhul Islam. Ala maqtabahu nazruhu, shi ma ya bi ne kawai akan abin da nazarinsa ya bashi. Min al-ihtijaji bil marasil wal munqati wa ghayrihima, hadisan da muka ƙirga kenan, domin hadisan Muwaɗɗa suna cike da irin wannan littattafai da hadisai da muka ƙirga daga baya. La ala shar'i allazi taqaddama ta'rifu bihi, ba wai shi yana bin wato ka'idan irin wanda Buhari ma suka bi jikokin nasa ba, shi duk hadisin da ya samu sa wake abu a ɗansa. Wa qala inna fil muwatta'i huwa kadhalika masmu'un li Maliki, duk abin da yake cikin Muwaɗɗa an jiyo shi ne daga Maliki kawai. Galiban ya ce mafi yawa abin da ke ciki, wa huwa hujjatun indahu, to wannan kuma hujja ne a gidan. Qala Ibnu Salahi, unzuru, ku je ku duba Ulumul Hadisi, shafi wato 25, ku je ku duba wannan labaru duk za ku same su. Wa amma ma rawainahu an Shafi'i, Shaykhul Islam ya ce amma abin da muka rawaito wajen Imamu Shafi'i min annahu qala ma a'lamu fil ardi kitaban aktsaru sawaban min kitabi Maliki. Imamu Shafi'i da ya tashi ce to shi kuma da Buharin da Muslimu ya ce tunda yake kan ƙasa wannan bai taɓa ganin littafi mafi inganci ba kamar littafin Muwaɗɗa Maliki.
La ilaha illallah. Bai ga Qur'ani ba.
Yana magana, yana gugar da a Buhari ne.
Yana gugar haka ne, yana soke.
Ai in an zo nan ba maganar Qur'ani nan ai. Su ya su ne. Muke magana malami, su ya su. Suna ta karo. Malam ya ce shi a bayan ƙasa bai ga littafin da yafi inganci da daidai kamar littafin Muwaɗɗa Maliki ba. Wa fi lafzin anhu, akwai wata ruwaya sama da kawo ta rubuta ya ce ba da kitabillahi. Ai wato ya ce kenan ma a'lamu fil ardi kitaban ba'da kitabillahi asahhu min Muwaɗɗa Maliki.
Na'am.
Duk bayan ƙasa ban taɓa ganin wani littafi mafi inganci bayan Alƙur'ani ba kamar Muwaɗɗa Maliki. To Shekul Islami ya ce, a'a, dakata, ai ko da ka faɗi wannan, wa zalika qabla wujudil kitabaini, wannan magana da ka faɗa kafin a samar da littattafai guda biyun nan, kafin Muwaɗɗan ta riga Bukhari da Muslim, kafin Buhari da Muslim ne Muwaɗɗa take haka, amma da Buhari da Muslim ya zo, to ba magana ba haka bace yanzu.
Labari ya canza.
Labari ya canza.
Malam, labari ya canza. Don ku gane cewa ba a daidaita ba har yau ku kuke faɗa a kai. Wal Bukhari asahhuhuma asahhuha. Shaykhul Islam ya ce to Buhari kuma ya fi su inganci. Wa qila Muslim asahhu. Aka ce a'a, Muslim shine yafi inganci. To don Allah wanne za mu bi? Summa talal Bukhari fi tasnifi sahihi. Sannan daga nan Buhari ya ci gaba da rubuta Sahihi Muslim, Sahihi Buharinsa. Muslimu ibn al-Hajjaj talmizuhu. Muslim din kuma almajirin Buhari ne. Almajirin Buhari ne shi. Kaje ka duba Tadribur Rawi, tsohon bugu mai jan baki. Ba sabo wanda aka yi juzu'i biyu ba, tsohon bugun. Tsohon bugun. Ni nawa daga Kuwait na same shi. Tsohon bugun. Ka je ka gani rigimar da suka yi tsakanin almajiran Buhari da almajiran Muslimu da almajiran Muwaɗɗa. Har yau ɗin nan ba su daidaita ba wanne ne ya fi inganci. Wannan kalma ta Shekul Islami ne ya ce Buhari shi ne ya fi inganci. ‘Yan uwa musulmi, ku je ku duba littattafin, komai yana rubuce abin da muke faɗa. Ku je ku duba at-Taqyid, ku je ku duba littattafan nan ma duka kawai. Wa qala Abul Fadl Ahmad ibn Salma, ya ce kuntu ma'a Muslim ibn al-Hajjaj. Yace dan Abu Ahmad ɗin nan dan Salma, ya ce na kasance tare da Imam Muslim fi ta'alifi hadha al-kitab, wato a wajen lokacin da yake rubuta wannan littafi sanata 250, lokacin shekaran hijiran Annabi tana 205. Yace wa hadha tashifun, akwai tashifi a ciki, innama huwa 50 bi ziyadati al-ya'i wan nuni, Kamsin ɗin nan ana nufin kamsina aka tsaya akan tanwini, ai shekara 250 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama mai Musulun ya ci gaba da rubuta littafinsa. Li'anna sanata kamsin, idan an ce kamsin ɗin nan biyar ake nufi, to a lokacin nan wato kana umru Muslimu sanatan, in dai shekara 205 ake nufi, ya ce to a lokacin Muslimu shekararsa ɗaya ne.
Bai isa koyi wannan.
Bai isa wannan aiki ba.
Dole ne zama.
Bai isa wannan aikin ba. Eh, bal lam yakun al-Bukhari sannafa izzaka, kuma a lokacin da ake magana ma na kan Musulun, to Buhari ma bai riga ya rubuta nasa ba, kuma kun an ce Musulun din almajirin Buhari ne. Fa inna maulidahu sanata 194, aihuwansa shekara wato 194 bayan Annabi. Wa ala hadha wa ala ayi halin wa huma asahhu ba'da alqur'ani. Haka suka ce to duk da haka dai Buhari shi yafi inganci bayan alqur'ani. A'a, Muslim din suka ce a wal Bukhari asahuhuma, a cikin littattafan nan guda biyu da Buhari da Muslim, Muslimu Buhari shine yafi wato inganci, wa aksaru kuma fawaida, Buhari yafi fa'ida, wa qila Muslim asahu.
A'a. Har yanzu dai ba dai matsala.
Ma'ana an ɗora mu akan shakkan addini, an ɗora mu akan shakkan addini. Ɗan uwa musulmi, ku je ku duba wannan tarihe-tarihen da aka rubuta. Ku duba Tarihu Bagadada wa Tadhkiratul Huffazi. Wa fi hadha al-kalami nadhrun li qawli al-Bukhari. Buhari ya ce a hafaza 100,000 hadisin sahihi. Buhari ya haddace hadisai sahihai 100,000, wa 200,000 hadisin gairi sahihi. Yace kuma ya haddace hadisai 200,000 kuma wanda ba sahihai ba. To ya kamata kuma malaman ku zo ku yadda da hakan mana.
Eh, shi ya fi sauƙi ne.
Ku ce lalle akwai waɗanda ba sahihai ba. Ƴan uwa musulmi, a cikin ƴan uwa musulmi, a yi ƙoƙari a zo a bi Alƙur'ani, shine babu shakka a cikinsa, ƴan uwa musulmi.
Lalle.
Ƙur'anin nan shine Allah zai tambaye mu ranar ƙiyama in ƙiyama ta tsaya.
Ƙwarai.
Ya bi a zo a yi ta yin wannan abubuwa, a zo a kasa daidaito, malam, a kafa ƙungiyoyi daban-daban daban. Yanzu da Allah in ba don ƙungiyoyi daban-daban ba, kuma ba su ji kunya ba. Maja, maja, maja. To menene bambancin APC da PDP da APGA su haɗe? Me bambanci? Kai, ba in mun bi wata hanya ma ya fi sauƙi akan wa'annan.
Ƙwarai, ya fi sauƙi.
Kun taɓa cin masu APC sun ce kar a bi mai PDP sallah? A ku nake, kun taɓa ji? Kun taɓa ji masu PDP sun ce kar a bi ƴan APGA sallah? To su kuma ba? Su fa? Kowa duniyan nan ya tabbatar su kafirin juna ne. Amma meye na maja? Ni daga cikin ma abubuwan wanda na fi tausayi, wallahi tallahi, ɗan ɗariƙan Tijjaniya da ɗan ɗariƙan Kadiriya. Abun tausayi. Yau shekaru sama da 30 kuna kafirai a wajensu. Babu ran da aka janye wannan kalma a kanku. Da bai da rana ɗaya an ce ku mushrikai kafirai, duk duniya kowa ya san wannan. A wani lokaci aka taɓa janye wannan kalmar an yadda ku musulmi ne a wajensu? Masakin, masakin, masakin. Ya kun zo kun haɗe ligarabin ma don wata buƙata, kuma wallahi ba za ku cimma ita ba. Wannan littattafai da kuka ga Abdul Jabbar bin Nasir Kabara ya tara su daga ƙafa har sama, billahi allazi akwai su a ciki. Kuma ni na muku ma murna da kuka gudu. To wannan littattafan Abdul Jabbar, in an je makabara ma a yini ɗaya dai ba za a iya sauke su ƙasa ba.
Sai dai bayan sati 2 a gama.
Sai dai a ba shi rana ɗaya ta farko ranar sauke su.
Sai dai sati 2 a gama.
In ya so washe gari a zo a kafsa.
Kuma wallahi tallahi duk hadisan da ya faɗan nan suna nan a ciki. Yau kai banda ma ɗan ɗariƙa, banda ma ɗan ɗariƙan Tijjaniya, ɗan uwana, banda ma bawan Allah ɗan ɗariƙan Ƙadiriya, ɗan uwana. Mutumin da ya ce kai kafiri, bai cin yankanka, bai bin sallanka, bai maka sallama, ba zai auri ‘yarka ba, kai mushriki ne. Musar da muka yi ma kafirar a Gombe mai kaifi, in dai ɗan ɗariƙa ya yanka rake ba mu sha. To banda hauka, rake yana da jini ne?
Ai wai laifin da ya shafe ta.
Wai yau kai ne ka zo wai inna lillahi wa inna ilaihi, ni kan ma ban san irin wannan batan basira ba. To ina zuwa, idan kun yi haka an kada Abdul Jabbari, fama mawqifukum ba'da al-muqabalati? To ku kuma yaya za ku yi bayan an gama muqabala? Mu je an kada Abdul Jabbari.
A za su koma
Za ku koma a kafiran a wajen ku, ko daga yau za a cire muku kalman kafirci?
A yanzu ina yi
A ce to mu yafi juna, mu yau kafurta ku da muka yi a matsayin ku na mushrike a wajen mu, yau mun ɗage wannan kalma mun zama ɗaya. Haka za a yi? Ko dai za ku koma kafiran nan dai kamar yadda aka saba ne?
Yadda aka saba.
Bayan kuna sallah, kuna zakka, kuna azumi, kuna aikin haji, kuna bin iyaye, kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Har maulidi suke saboda sansa.
Har maulidi kuke saboda martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka ce ku kafirai ne. To yanzu da Allah me kuka je yi?
Na ruwanku da su.
Sai sun nemi taimakon ku. Yabna Nasirin, fasir bi aunillahi tantasiru.
Amin, amin, yansurkallah.
Zaka samu taimakon Allah inda an yi muƙabalan nan. Da a samu. Mu ba muna magana Izala, muna magana Qadiriyya, muna magana Tijjaniya, muna magana Shi'a, muna magana Maitatsine, muna magana Kala Kato. Duk wata ƙungiya ba gaskiya ba ne a duniya. Inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام.
Yace.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Ya isa nan. Inna dina, lalle babu shakka addini, sai da ya kawo inna harfu taukidin wa nasabin wa nasakin. Mana sai da Allah ya kawo ta tukunna. Inna dina, lalle addini, inda Allahi, ba a wurin ku ba fa, inda Allahi, a wurin Allah, al-islamu, musulunci. Yanke ma ka ce wa man yabtaghi ghayra al-islami.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الكافرين.
Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, ko da da wasa Allah ya ce, wanda duk ya riki wani abu, ya bi wani abu, wani musulunci ba musulunci ba, ya je ya yi ta yi shekara 200, amma in an tada kiyama Allah ya ce ba lan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba.
Ba ka.
Don yi ka je ka yi. Allah ya ce ba za a karɓa, ko kuna da zai karɓu?
Ba zai karɓu.
Bayan ba a karɓa ba, Allah ya ce to amilatun nasiba, aikin banza kai, wa huwa fil akhirati min al-lahira, ya zama dan asara.
Subhanallah.
Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala, ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, anna rusula, wannan addini, anna dina, wannan addini, sunnatar rusuli, shine addinin manzanni, shine addinin su, huwa dinul Islam, addinin musulunci.
Na'am.
Min ladun Adama alaihi salam, tun daga Annabi Adamu alaihi salam, ila nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, addinin musulunci shine addini.
Na'am.
وليس هناك نبي في العالم من أنبياء الله تبارك وتعالى الذي تفرق وتفرد عن دين سائر إخوانه المرسلين. Babu wani annabi tun daga annabawan farko har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya kaɗaita ya rabu da addinin ɗan uwansa annabawa daga cikin annabawan Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
Babu.
وليس هناك نبي أيضا الذي أسس حزبه وخرق له اسما معينا badala dinil Islami. Babu wani annabi da ya zo ya kafa wata ƙungiya a duniya a madadin musulunci, Ya sa mata suna ayyananne, babu wannan annabi, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kama amarahu wallahu ba'da bi adami tafarruqi fi hadha ad-dini, ya ce mana menene fi hadha shara'a lakum min ad-dini.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Yace mana
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Shara'a lakum min ad-din. Allah shi ya shar'anta muku addini. Allahu huwa shari'u. Allah shine mai keta addini, mai kaga addini, ya ce ga yanda ya so, ga abin da baya so. Ma wasa bihi Nuha, wannan addini shi Allah ya ba annabi Nuhu ya masa wasiya.
Ƙwarai.
Wani wallazi auhayna ilayka, shine kuma na turo maka.
Wallazi auhayna Ƙwarai.
Wa wasaina bihi Ibrahima, shi ne ba annabi Ibrahim, wa Musa da Musa, wa Isa, duka nace muku annabawa na an aqimu dina, ku tsaye da addini, wala tatafarraqu fi, kar ku da raba. To ku ɗan uwana musulmi, ni ya raba ku? Mi ya raba ku har ya kai wannan kafiri, wannan kafiri, wannan kafiri? Ai iya kare ruwa mai zafi kenan.
Gaskiya.
Mi ya raba ku? Yanzu da Allah da haka za ku ɗora mabiyanku ku je lahira gaban Allah da su. Me za ku ce wa Allah? Fa ma za ta quluna amama Allah yawmal qiyamati? Me za ku ce wa Allah da irin wannan rididi a gaban Allah ranar kiyama, ɗan uwana musulmi? Ɗan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci wannan annabawa, wato ai bi an yadinu bi dinil islami, su yi addini da addinin musulunci, kama sabata Allahu zalika inna ad-dina, mun karanta ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma ja'ahumul ilmu bagayan bainahum ko?
Wa makatalafa allazina utul.
Allah ya ce fa in hajjuka malan.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني.
Yace mana.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم.
Yace.
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
Kawai, kawai.
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
Imana Allah wallahu qad saka mana wallahu sari'ul hisab ne ko?
والله سريع الحساب.
Allah ya ce annabi akan musulunci na fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai, suka yi fito na fito da kai akan addinin musulunci, kai musulmi addinin ka musulunci, in Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce fa qul aslamtu wajhiya lillahi, ni kan musulmi ne, na miƙa wa Allah fiskata, ba ni kaɗai ba, wa manittaba'ani, wanda ya bi ni ma musulmi ne.
Lalle.
Malam, ku ji annabi Muhammadu, in ji Allah. Fa in aslamu, to su ma idan sun zama musulmi, fa qad dawo, magana ya kare, sun shirya.
Ƙwarai kuwa.
Me ya kai ka ƙungiya?
Tsautsayi.
A'a, ni me ƙungiyar ku? Wallahi ni ƙungiyar dan babule ne. Kaifa? A'a, ni ƙungiyar dan zangero ne. Da Allah musulmi ba ku lalace ba. Ba ku lalace ba. Ina laifi a tambaye ka me ƙungiya ka ce ƙungiya ta musulunci. Ko kana kyamansa ne kamar da Qur'ani ya kawo shi ɗin nan? Ka ce idan asalin musulunta faƙadita, sai kana musulmi kake kan shiriya.
Ƙwarai.
Wa in tawallaw, idan sun juya baya, suka ce ba za su yi musulunci ba, za su kafa nasu.
Innama alayka albala.
Domin ga ƙa'ida da Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islami dina. Bari a mana misali da ƙungiyoyin siyasan mu da za mu gane. Kai ne kana PDP, kana PDP, sai ka ce zaka kafa APC. Zaka fita PDP ne ko kana cikin PDP jagab zaka kafa APC? Ka ce kana PDP kana APC.
Ba zai yi ba, dole sai an
Baka kare ka'idan ƙungiyoyin siyasan nan ba kuwa?
An kare ai ba zai
Kaga sai ka fita PDP sannan ka kafa APC. Wannan shine adalci. To ashe idan musuluncin nan Za ka kafa ƙungiya fa, to sai ka bar wannan ƙungiya da Allah ya kafa mana. Sai ka fita musulunci. Wannan gaskiya ne, faɗi tsaye.
Dole.
Qur'ani na tafe.
Dole.
Sai ka fita sannan wannan abun ya kafu maka, ‘yan uwa musulmi. Allah ya ce fa in tawallahu, idan suka juya baya suka ki, fa inna ma alaikal balag, kai abun da na dora maka Annabi Muhammadu ka isar kawai. Wallahu ko?
Ra'ufun bil ibad.
Bi ra'ufun bil ibadi, Allah mai tausasawa bayi ne, Allah ya kawo mana. Yace innal ladhina yakfuruna billahi, innal ladhina ko?
إن الذين يكفرون إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق.
Bi ayati llahi wa yaqtuluna. Haka yake dogo.
ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafirce ayoyin Allah, Allah ku ji ayoyin da Allah ya kawo akan musuluncin nan.
Lalle.
Waɗanda duk suke kafirce musu kuma wa yaqtuluna nabiyina, suna kashe annabawan Allah bi ghairi haqqin, ba tare da dalili ba. Duk wanda ya kashe annabin Allah tun daga bani Isra'ila, ai ba dalili. Yana yau kace mu ba mu kashe annaba ba zamanin bani Isra'ila ba. To Allah ya ce wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi fa, waɗanda suke kashe masu umurni, masu wa'azi daga cikin mutane fa.
Lalle.
Fa bashirhum bi azabin alim. Mai wa'azi ba a taɓa shi. Fa bashirhum bi azabin alimin. Allah ya ce annabi ka musu albishir na gaɓe, suna da wato azaba wacce take mai girma, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To fi suratul hajji Allah ya ce mana wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiy.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
Yace.
فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
Yace.
والله عليم حكيم.
Wa ma arsalna min qablika, Annabi Muhammadu, kafin kai mu aiko ka ba mu taba aiko min rasulin wani manzo wala nabiyin ko wani annabi illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati, sai face shaytan ya yi ya tusa karerai cikin saƙon da muka bashi.
Subhanallah.
Amma ku duba da Allah ya tsare Qur'ani. Baka isa ka ce wannan aya sahihiya wannan da'ifiya ba. Bal Qur'an huwa al-haqqu kullu.
Duka.
Qur'ani dukkan sa gaskiya ne.
Ƙwarai.
Sai dai a je ta wani gu abinda shaytanun za su sa da Yahudawan, dole sai da aka kafa waccan daular hadisai sannan suka samu abin da za su soki addini da shi.
Gaskiya.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytanu, Allah sai ya share wa abin da shaytanu suke jifan a cikin wannan sakonnin annabawa. Allah ya ce summa yuhkimu Allahu ayati, sai Allah ya tabbatar da ayoyinsa. Qur'ani daga Bakara gaba ɗaya ayoyin Allah, Allah ya tabbatar, babu shiriri ta ci.
Ƙwarai kuwa.
Wallahu alimun hakimun ko?
Ƙwarai kuwa.
Allah shine masani kuma hakimun gwani. Liyaj'ala
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Yace.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Allah ya ce liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad. Don Allah ya sa abin da shaytanu suka jefo a cikin addinin musulunci nan ya zama fitina ga waɗanda zukatansu suka kekashe ba su yarda da Alqur'ani ba.
Subhanallah.
Sai ya zama fitina, yau bai zama fitina ba.
Ya zama yana kan zama.
Mutum ne fa musulmi zaka ce Alqur'ani ce la ilaha illallah. Qur'ani kawai.
Kai.
Ka inna lillahi wa inna, malam ku tunani da wannan kalma.
Ta yi muni.
Mutum musulmi mai sallah wanda ya san in zai yi sallah in bai karanta Alqur'ani ba, ba shi da sallah ko dan waye. Amma ya maka salati ya ce la ilaha illa, sun ce Qur'ani kawai. Allah ko na ce awalam yakfihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Yace mana.
إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Yace annabi suke wannan mamaki, ka tambaya min su mana halittar nawa. Awalam yakfihim, bai ishe su ba ne ashe anna mu Allah anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da littafi. Wani littafi ne? Yutula alaihim, kuma ana karanta musu shi. Ka gaya musu mana inna fi zalika, saukar da littafin nan da rahmata, ai rahama ne gare su.
Wa zikira, kuma wa'azi ne, tunatarwa ne, liqaumin yu'minuna, ga mutane masu imani da shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabbas.
Allah ce fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa inna zalimina lafi shiqaqin. Azzalimai irin wannan kuma za su mutu suna cikin saɓani. To yaushe saɓanin zai kare? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal ya'lamu alladhina utul ilma.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم.
Yace.
وإن الظالم فتخبت له قلوبهم.
Muje mu.
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Haka yake dogo. Allah ya ce wal ya'lamu alladhina utul ilma. Allah ya kawo Qur'ani ne kuma ya ce ya isa, in ji Allah subhanahu su sani man da aka ba su ilimin Qur'ani sun annahu al-haqqu min rabbika. Qur'anin nan gaskiya ne daga wajen ubangijinsu, fa yu'minu bihi, su yi imani da shi, fa tuqbita lahu qulubuhum, zukatan su su kaskantar da kai, su kneel down ga Alqur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allah, lalle Allah, la hadi alladhina amanu, Allah shike shiryar da waɗanda suka yi imani ila siratin mustaqim, zuwa ga wato hanya madaidaiciya. Tammat bi haula'i, wato wannan shine abin da Allah wa sanarji'u ila mawdi'id darsi wa huwa kalamun alal islami. In yi Allah subhanahu wa ta'ala wa idh menene Allah ya ce wa idh binan, wato kamar yadda muka aiko Annabi Adamu alaihi salamu, huwa awwalu khalifatin ala wajhil ardi.
Na'am.
Shine farkon khalifa da Allah ya turo ta don ta zartar masa hukunci a bayan ƙasa. Muje? To, shine mai zartar da hukunci a bayan ƙasa, Annabi Adamu kenan alaihi salamu, kamar yadda Allah ya turo shi ya zartar wa Allah hukuncinsa wa shari'atahu, da shari'arsa. Wa wanzuru ayyuhal ikhwatu wal akhawatu fi suratil Baqara wa idh qulna lil mala'ikati
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Yace. Yace. Allah ya ce ya Rasulullah, lokacin da muka ce wa Annabi Adamu alaihi salamu, muka ce ya Adamu uskun anta wa zawjuka jannata.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu.
Sujudu li Adam, lokacin muka ce wa mala'iku ku yi sujuda ma Annabi Adam, suka yi sujuda ga Annabi Adamu, sai Iblis ya girman kai ya kafuta, tun daga ne ya zama kafiri.
Ƙwarai ku.
Umurni Allah ya bashi yaki.
Lalle.
Allah ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Yace.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Muka ce wa qulna, muka ce ya Adamu uskun anta, Adamu ka zauna, anta kai, uskun ka zauna Adamu, uskun ka zauna. A cikin uskun fi'lu amrin ne mamniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, anta sani tawkidun ala anta al-awwal. Anta biyu ne a wurin, ko ƴan nawa sun tambaye ka, anta biyu ce, ka zauna, sai ya ce kai da matarka aljannata a aljanna, wa kula min hara gadan haisu shi'tuma. Ga aljanna ba a muku doka ba, komi ku cike da kai da matarka.
Na'am.
Amma wala taqraba hadhihi shajarata, ga itaciya da kai da matarka kar ku kusanta balle ku ci. Idan kuka je kuka ci, fatakuna min zalimina, za ku kasance daga cikin azzalumai. Gaban.
فأضلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Yace.
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce menene? Wa qulna habitu. To tunda kun ci, fa azallahum ash-shaytanu, shaytan sai ya zamar da su da hila, suka zo suka ci wannan itaciya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, ya fudda su cikin inda suke ciki na ni'imar nan. Mu ko Allah ce wa qulna habitu, Adamu, aljanna ta wace, wuri na wane, ƴaƴan itacen nawa ne, na ce kar ku kunci, to ku zo ku fita daga ciki.
Subhanallah.
Mai wuri shi ya cancanta ya kori wanda ya saba masa.
Lalle.
Zo ku fita ku bar wannan wuri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku fita duniya, ba'dukum li ba'din adu, shashin ku makiya shashi.
Amma ga alƙawari, walakum fil ardi mustaqarrun, a ƙasa na shirya muku wurin matabbaci, mai noma yayi, mai kiwo yayi, mai gini yayi, mai kowane irin sana'a ya je yayi. Wa mata'un ila hin, ku samu amfani zuwa ga wani ɗan lokaci. Haka za akhrajahu Allahu min aljanna, wannan hanya Allah ya fidda shi daga aljanna. Wa fi surati Taha.
Na'am.
Ko ma mana suratu Taha, wa laqad ahidna ila Adam.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Annabi Muhammadu, mun kulla yarjejeniya da Annabi Adamu, mun kulla alƙawari da shi, shi Adamu, bayan mun yi alƙawari da ni da shi, in ji Allah. Fa nasiya, Adamu sai ya watsar da wannan alƙawari. Adamu sai ya manta shi kawai. Walam najid lahu azama, ba mu samu azama na niyyar riƙe wannan alƙawari ba, shedan ya zo ya yaudare shi. Wa idh qulna lil malaikati
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Yace dogo.
فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Adamu, lokacin da muka ce, Allah na ba annabi labari, muka ce mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adam, fa sajadu, gaba ɗaya suka yi sujada, illa Iblis, sai Iblis ya ƙi. Fa qulna, mu Allah sai muka ce wa annabi Adamu, kaga wannan da nace ya muka sujjada ya ƙi, ya ce inna hadha aduwwun laka, maƙiyinka ne, wa li zawjika, maƙiyin matarka ne. Kada ku kuskura, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Kar ku kuskura ya yaudare ku ya fudda ku daga aljanna, idan kun fita za ku yi tsananin wahala. Nan ko ba noma, ba sassabe, ba girbi, Adamu, in kun fita ɗan karin wahala za ku ci.
Allah.
Yace gaban.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Yace kaga a aljannan nan alla taju'a, ba ka kukan yunwa, wala ta'ara, ba ka kukan ƙaraici Adamu, kun fa yakunu ne kawai ka ci. Yace
وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Wa annaka la tadma'u, ba ka kukan kishi a ciki, wala tadha, ba ka kukan rana ta buge ka. Kar ka yadda Adamu shedan ya fudda kai daga wannan daɗi, zaka wahala gaban.
فوسوس إليه الشيطان فقال يا فوسوس إليه الشيطان.
Qala ya Adamu.
قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Shedan fa waswasa ilaihi shaytan. Shedan sai ya zo ya sanya masa waswasi. Yace ya Adamu, hal adulluka, in gwada maka, ala shajaratil khuldi, wata itaciya wanda in an ci ta za a dawwama a yanda kake nan haka za ka dawwama. Wa mulkin, da kuma mulki, la yabla, wanda har abada ba zai kare ba. Malam, ku ji abin da shedan yayi wa babanmu annabi Adamu. Gaban.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Na'am.
وعصى آدم ربه فغوى.
Haba malam, shedan ya yaudari annabi Adamu alayhi salam, fa akala minha. Yace ai ko in haka ne, ya shawarci matarsa, ya kamata mu je mu ci itaciyar nan. Ashe dama abin da Allah ya sa hana mu kar mu dawwama da wannan mulki. Malam, fa akala minha, sai suka je suka ci. Suna sa ganyen nan da Allah ya hana su su ci, fa badallahu ma sau'atuhuma, sai suka nemi tufa su da shi da matan, sama ko ƙasa ba tufa a jikin su.
Subhanallah.
Yo, tufan aljanna ne ba ta zama jikin mai laifi.
Laifi kuma an yi.
Ba su so ba ta inda ta yi ba. Ya ce da ko wala ta'ara, ba ka ɓareci. Malam, ba su san inda tufan nan ta yi ba kawai malam, tufan nan gaba ɗaya babu a jikinsu. Sai ga annabi Adamu da matarsa suna wawan ganye na ganyen aljanna, fa da kasifa al ilma min waraqil janna. Suna yago ganyen aljanna suna toshe al'auransu. Na haka wata aya ta faɗa, ko a Arabi ne ko a ina ne. Suka zo suna da ganye, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace mi gaban.
وعصى آدم ربه فغوى.
Malam, wannan hanyar annabi Adamu ya bi ya saba wa ubangijinsa fagawa, ya zo ya shiga wahala malam. Sai ga Adamu an fudda shi aljanna, sai ya yi sassabe. Rigar sawa sai ya yi auduga ya noma. Abinci sai ya noma, in bai noma ba mai bashi. In ya noma ma sai ya dafa, sai ya faskara ita. Malam, ba wahala ba ne?
Ba ɗan ƙarami ba ko.
Yanzu ba cikin ta muke ba?
Wallahi. Kai.
Malam, kun ji abin da Annabi Adamu ya yi, gaban sai ya ce masa,
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Malam, ba Allah yana son sa ba ma? Summa jtabahu rabbuhu, ubangijinsa ya sake zaɓon shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, fahada, kuma ya ɗora shi kan shiriya har ya koma ga Allah, bai sake wa Allah sako ba Annabi Adamu alaihi salam.
Lalle.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qala habita.
قال اهبطا منها جميعا.
بعضكم.
فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ihbita minha jami'a, ku fita ku sauka daga cikin jami'an baki ɗaya. Ba'dukum li ba'din adu, shashin kuma iya shashi. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, to ga sharadi. Amma in kun je ku gama nome wahalar da za ka yi, shiriya ta za ta zo, in shiriya ta ta zo muku minni daga gare ni, na tsara addinin da za ku min da komi, ka gaya wa ‘'ya'yanka da za ka haifa da kai, famani taba hudaya, duk wanda ya bi wannan shiriyar na, shi ne addinin musulunci. Ka gaya musu fala ya dillu, ba zai ɓace ba, wala yashqa, ba zai taɓe ba, zai dawo gidan baban naku da aka kore ku. In ji Allah subhanahu. Ashe yanzu an turo mu ne mu yi aiki don mu samu mu koma wannan gida a ƙarƙashin addinin musulunci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala yadillu, yalla ya ce wa man a'rada an zikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Wa man a'rada an zikri, ka gaya musu kuma duk wanda ya kau da kai an zikiri, an kitabi, daga littafi na da tunani ga littafin da zan aiko, duk wanda ya kau da kai daga gare shi, shine Alqur'ani. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamah fa inna lahu ma'ishatan danka, a duniya zai rayu rayuwa marar kyau.
Subhanallah.
Marar kyau, mummuna. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ran kiyama ko an tada wasu da idanu, to shi a makafo za mu tada shi. Da Allah ku ji. Ashe ƙin Qur'ani daga nan duniya ba ƙaramar musifa ba ce. Wa qala rabbi lima hashartani a'ma.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Yace
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
Yace
وكذلك اليوم تنسى.
Bayan an tada shi makaho dindiris, ya ce Allah lima hashartani a'ma, don me ka tada ni makaho a filin kiyama, gashi bana ganin ko ina. Wa qad kuntu basira, alhali a duniya ina gani. Qala, sai Allah ya mayar masa martani, ya ce kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha. Na turo maka ayoyinmu sai ka manta, kai watsi da ita, kamar ma baka san na taɓa aiko Alqur'ani ba. Wa kadhalika al-yawma tunsa, a yau an manta da kai, sai ni.
Subhanallah.
Don lahira ta Allah ce. Wa kadhalika.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه.
Yace.
ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Wa kadhalika, ba kai kadai ba ma, inji Allah, najzi a filin kiyama nan haka za mu sakan kama man asrafa, duk wanda ya zo mana da barna. Walam yu'min bi ayati rabbi, bai imani da ayoyin Ubangiji daga duniya ba, duk wanda ya zo mana haka za mu masa. Malam ku ji.
Subhanallah.
Wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Gashi kuma azaban lahira ashaddu, ita tafi tsananin muni akan ta duniya, wa abqa, ita tafi wanzuwa. Azaban duniya tana karewa, banda ta lahira, inji Allah.
Lalle.
Malam ku ji abin da Allah ya faɗa mana.
Lalle.
Wa kadhalika al-yawma tunsa. Wa laqad, wa kadhalika al-yawma tunsa, wa ya ce menene ga wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min, azabul akhirati ashaddu wa abqa. Wa hakaza jara baina Adama wa rabbihi, haka ya gudana tsakanin Annabi Adamu da ubangijinsa, ƴan uwa musulmi. Lokaci na tafi? A'a, karatu na dai na iso iyakansa dai ko?
Lalle dai.
A lokaci kan da sauran mun kada gana sa fara samun lafiya ma da Yusuf a kana faɗa min shi yasa kana wannan suka ce ba ku iya Hausa ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh?
Allah ya ƙara lafiya.
Allah Yusuf. To ƴan uwa, to ƴan uwa musulmi, alhamdulillah, sai mu dakata a nan. Abin da ya samu, Allah ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Ya Allah, ina roƙonka cikin rahamarka da baiwarka, abin da duk na karanta da kuskure, Allah ka gafarta mini da ni da ku gaba ɗaya.
Abinda na faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro a duniya gaba ɗaya, Allah ya tara mu a cikin ladan ya sa amfani mu duniya da lahira.
Allah amsa.
Ɗan uwa musulmi, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka da tausayinka, da rahamarka, da ni'imarka. Allah, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ka zo mana da ita lafiya Allah. Ka kare mu bala'in yaƙin nan. Ka kare mu bala'in yunwa ya Allah. Allah ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a wajen sana'o'inmu, ka amintar da mu a hanyoyinmu daga gari zuwa gari. Allah, muna neman wannan rahamarka.
Allah amsa.
Allah ka mana haka. Sannan ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar, irin su Cote d'Ivoire, irin su Kamaru, irin su Chadi. Allah dai muna roƙonka, iyakokinmu ɗaya ne, abun da ya shafe mu ya shafe su. Allah duka zaunar da mu lafiya. Allah ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yau ka aka shiga ga risala tana jira, ba inda za ka je dogo. Ba su suka ba don ya zo da Allah ran Salihu ba za mu barka ka sauka ba. To Allah ya mana jagora. Amma musulmi Allah ya sada mu. Ai ko gane ya san hanya. Masha Allah.
Allahu Akbar. Allah rama a Allah rama malam Hassan Lamido, Allah shi sa mu da alheri. Babu shakka mu muna cike da farin ciki da wannan irin jiri da muka ji kana yi, saboda alama ne na sauƙi ya samu, kuma muna fatan Allah ya sa ya dore.